Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Dan kalli yadda za ku tsaida matayanku yanzu sadidan a cikin sauƙi. Wannan asirin nan tsaida matayanku. Akwai mutanen da suke yawan mana ƙorafi cewar suke yawan kawo ƙorafin matayensu akan cewar matayensu ba sa jin maganansu, ba sa girmama su. Kana da mata ba ta girmama ka, sannan kuma ma ta riƙa gaya ma duk abin da ta ga dama, ta riƙa tafiya duk inda ta ga dama ba ta faɗa maka, ta riƙa yin abubuwa yadda abin da ta ga dama shi za ta riƙa yi a matsayinta na matar aure. Kai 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 kai, wannan lamari bai ba. Ka zo a tsayar maka da matarka, inda ai matarka ce ba ita ta aure ka ba, kai ne ka aure ta. Ka tsaya ka tsaida matarka guri guda, ta bi abin da ka ce, ta yi maka biyayya. Ku raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan take a cikin sauƙi. To wannan asiri na tsaida hankalin mata nan take a cikin sauƙi. In ma mijinki ne za ki iya tsaida hankalin shi ya daina shige shige, ya daina zuwa guraren da ba su dace ba. To insha Allah rabbi masu biyo wannan shafi na albarma na farin ciki sosai, musamman na ƙasashe daban-daban kamar su Niger, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Nigeria, Algeria, Tanzania, Liberia da sauran ƙasashe da sauran mutane masu biyo wannan shafi na, masu tura mana saƙonni ta masu kira musamman mana tambayoyi, masu mana fatan alkhairi. To muna farin ciki sosai. Wannan waje Allah baina aidihim waje Allah bainakum mau'idatan wa rahama. Insha Allah rabbi wannan asiri ne mujarrabi na shakka fiye da izinin Allah nan.